أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يليق بجلاله وجماله وكماله وفضله ولطفه وجوده وكرمه وإحسانه وامتنانه، والصلاة والسلام على الرسول العدناني سيدنا محمد صاحب الخيرات والبركات والمعجزات الباهرات، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. ‘Yan uwa musulmai, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A lokutan da suka fice, mun yi magana akan alhubbul ilahi da kuma annaqdul zati da kuma annaqdul ijtima'i da kuma tawadu'u da su malaman sufiya suke yi. To, a yau mun fi so mu taɓa wani maudu'i daban wanda yake da muhimmanci sosai a rayuwar musulmi da kuma rayuwar basufi. Wannan maudu'i shine at-ta'lim inda sufiya, karatu da neman ilimi a wajen asada sufiya. To, farkon abin da nake so in taɓa shine at-ta'limu fardun, domin Allah yana cewa la yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun. Sai kuma aya ta biyu wanda Allah yana cewa innama yakhsha Allah min ibadihi ulama, ai innama yakhsha ulama Allah tabaraka wa ta'ala. Kuma yana cewa a hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa utlubul ilma walau bisin, ko kuwa hadisin da yana cewa talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima. To, shin basufe yana neman ilimi? Tambaya ta ɗaya. Na biyu, shin ilimi, menene ɗanɗanon ilimi a wajen basufe? Shin a cikin malaman sufiya akwai malamai sanannu? Shin suna da littattafai wanda mutane suke amfana da su? Shin suna cikin jama'a da suka yada musulunci a duniya gaba ɗaya? Ko kuwa ana tuhumansu da kasala da rashin ilimi da yin bacci, ko kuwa karkata kai wajen ibada kawai ba tare da sanin hukunce-hukuncen addini ba, yanda wa'insu suke yin dangantakan wannan ƙaryar gare su? To, wannan tambayoyin gaba ɗaya wajen bayananmu za su bayyana. Na ɗaya, shi ilimin kansa menene? Ilimi ya kasu kashi biyu ta wajen nemansa da niyya. Ɓarayi na ɗaya, fardu kifaya da kuma fardu ain. Fardu kifaya, fardu ain wanda zaka kauda sanin addini, zaka kauda jahilci daga kanka da kuma sanin hukunce-hukuncen addini, min salatin wa siyamin wa hajjin wa zakatin. Alwala da sunnoninsa, sallah da sunnoninta, da kuma hajji da zakka, da kuma zamantakaiwa, jar, maƙwabtaka da sauransu. To wannan fardu ainun ne, ba zai sauka daga kanka ba. Ya kamata ka san alwala, ka yi tayammama, ka san tayammama, ka san sallah da hukunce-hukuncenta, ka san salatul musafiri, salatul idaini, da kuma sallan farilla, da kuma ka karanta Qur'ani ko juz'i ɗaya ko biyu ka haddace, wanda zai baka daman ka yi sallah da shi da sauransu. Akwai kuma fardu kifaya, wanda idza qama bihi al-ba'd saqata 'an al-akharin, wanda idan wa'insu suka tashi yinsa, shikenan wannan faradin ya gamsi sauran. Kaman ilimi ne na zurfafa ilimi cikin addini, ya zama mutum muhaddis ne ko mufassir ne ko usuli ko faqih ko lugawi da sauransu, ka tara dimbin yawan ilimi wanda zai amfani al'umma, kuma za ka zama Wato reference, idan ana so a tambaya a cikin harkan addini, za a iya zuwa a tambaye ka, domin wanda ya san ƙananan ƙananan hukuncen ba zai iya san sauran hukunce hukuncen addini kamar wanda ya yi tabahuri, ya tara yawan ilimi da na musulunci da na lugha, ya haɗa biyu suka zama ma ya zama malami a wannan fannin, ya zama kuma marja wanda za a iya tambansa, kuma ya zama abin dogara a kansa. Idan abun na addini ya zo, za a iya zuwa a wajen shi a tambaye shi. Wannan fardu kifaya ne, wancan kuma fardu aini ne. To, a wani hukuncinsa a wajen neman ilimi kuma, akwai ilimi na addini, akwai kuma ilimi na duniya. Shi ma na duniyar zai zama fardu ainin idan mutum bai yi ba, idza ghaflatul umma anhu jami'an akhadhahum Allah tabaraka wa ta'ala. Kaman ilmu tibb, ilmu tayran, ilmu sana'at al-asliha, yin kere-kere, da ilimin medicine, da ilimin gine-gine. Shi ma ilimi fardu kifaya ne wanda lalle lalle a cikin al'umma dole ne za a samu waɗansu za su ɗauki nauyin sanin wannan ilimin, saboda yana taimakawa addini ta wajen gudanar da harkan duniya. Wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayka wa la tabghi al-fasada fil ard. To, idan wannan shine neman ilimin, idan wannan shine ilimin, idan wannan shine hukuncin ilimin, ko ya kasance ilimi na addini wanda zaka gyaran addini da shi, ko ya kasance ilimi na lahira wanda zaka ilimin tasawuf da shi, ko ya kasance ilimi na duniya wanda za a iya gudanar da harkan duniya da shi, wanda ba zai yiwu ba a duniyance wannan ilimin in ba a karantar da shi ba, in ba a san shi ba, dole ne wani gurbi babba a cikin rayuwar al'umma ta musulmi za ta lalace. To labudda a nan wurin ya kasance ilmu ne, fardu ne kifaya, dole ne, fardu ne ainun idan wani suka ɗauka, kuma ya zama fardu kifaya akan wa'ansu su sanin shi saboda su taimaka da shi a wajen harkar tafiyar da rayuwa ta duniya, da kuma wa'ancan kuma za su ɗauki nauyin rayuwa ta lahira. To cin sufaye suna haka? Sufaye suna haka, kuma sun yi haka, kuma suna cin yin haka. To idan aka duba littattafan da aka wallafa da kuma karance-karancen da aka yi su, da masallace da aka gina su, da kuma kafa al'umma a cikin hanya mai kyau na tafiya ta salama, ta kuma haɗin kai da sanin abin da ya kamata da bawa kowane abu haƙƙinsa, to al'ummatu sufiya, mutanen sufaye suna kan gaba a cikin wannan tafiyar. Wannan ilimin wanda ya kamata musulmi ya nema, to kuma min al-mahdi ila lahdi, daga ranar haihuwa idan ya kasance mutum zai iya ɗauka, har zuwa ranar rasuwa, ranar da mutum zai koma ga Allah tabaraka wa ta'ala. Wannan ilimi da mutum zai ɗauka, zai amfani da zai nema, to ba kai zube haka sufaye suka bari ba. Suka ce akwai maksad, akwai hadaf, akwai wasila na wannan ilimin duka. Maksad, menene nufinka ga wannan ilimin? Muna nufin Allah tabaraka wa ta'ala da shi, fa huwa khalisu lillahi rabbil alamin. Hadaf, me za ka yi da wannan ilimin in ka samu? Saboda za mu yi wa za ka kau da jahilci daga gare ka, daga kanka, sannan kuma da shi za ka yi amfani ka kau da jahilci daga cikin sauran al'umma a daidai ƙarfinka. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. A daidai environment naka da society naka da community naka, za ka kau da jahilci daga cikin al'umma da kake tattare da su da wannan ilimin da Allah ya baka. Wannan shine hadaf na neman ilimin. Sannan kuma gaya na wannan ilimin shine lahira. Wannan ayyukan da muke da su saboda mu samu lahira. Samun lahira shine ma'ana samun yardar Allah tabaraka wa ta'ala. Haka sufaye suke duba manufar ilimi da neman ilimi da kuma aiki da ilimi. Kuma haka suka yi, kuma haka suke yi, kuma haka aka gina su, kuma har yau har gobe ake samu a cikinsu bayin Allah nagartattu, bayin Allah nagari, bayin Allah na ƙwarai, bayin Allah na kirki, wanda suka ɗauki nauyin Wannan addini a kafaɗansu, suka ɗauki nauyin rayuwa ta duniya a kafaɗansu, sannan kuma suka ɗauki rayuwa ta lahira a kafaɗansu, saboda su nuna mutane ku yi ilimi, ku karanta addini, kuma ku karantar da shi. Ku karanta addinin, rayuwa ta medicine ne, ko astronomy ne, ko history ne, ko kuwa engineering ne, ko chemical ne, ko biological ne, ko mathematics ne, ko statistics, ko wani irin fanni da zai taimaka mutum a cikin harkar rayuwarsa ta duniya. To Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa yana so, kuma musulmi ya kamata ya nemi wannan ilimin kuma ya aiki da shi, saboda ya kauda jahilci daga gare sa, kuma ya kauda jahilci daga cikin al'umma, kuma ya amfani da wannan ilimin saboda ya taimaka al'umman da suke ciki, domin kowane ilimi da ka sani yana da amfani a rayuwa. Ilimin medicine yana da amfani, domin in kai rashin lafiya ba wanda zai kauda maka wannan rashin lafiyan sai wannan likitan. In kana neman gini, ba wanda zai tsara maka wannan ginin ya yi kyau, amini salihi, mutumin kirki wanda ya san sirrin ginin amma ko ba zai cuce ka ba, musulmi dan uwanka. Ka neme shi ya yi maka wannan. In ba a samu musulmi ba, kaga an bar girbi babba, kuma Tabaraka wa Ta'ala sai ya tambaya, domin Allah ya ba wa mutum duk necessary abin da ya kamata ya nema, ya yi ka ya samu ta hanyar ilimi. Shi ba sufe ko musulmi in general ya kamata ya yi ilimin lugha, ilimin Qur'ani, ilimin hadisi, ilimin fiqh, ilimin tauhid, ilimin tasawuf da sauran dukka ilimomin da za su taimaka wa lahira, za su taimaka wa mutum ya san Allah, ya san lahiransa. Ya kamata musulmi ya nema, basufe yana nema, kuma yana kan nema, kuma ana kan yi, kuma ba za a daina ba insha Allahu rabbul alamin. To ilimi imma na duniya, imma na addini, imma na lahira, hazihi kulluha wajibatun, dukan su wajibi mutum ya nema. To ta yaya za a nemi ilimi? Ta yaya za a nemi ilimi? Neman ilimi yana da wahala, a ƙarshensa ko yana da daɗi. Wahalarsa rayuwarka gaba ɗaya zai ɗauka, daɗinsa kana da rai mai ilimin a ƙasa, amma za ka ji wani abu a cikin zuciyarka kamar kai mala'ika ne, ko da baka da kokobo. Kuma ana buƙatanka a koyaushe, a kuma kowane zamani ana buƙatanka, saboda iliminka gurbi ne cikin ginin addinin musulunci ko kuwa cikin ginin rayuwar musulmi gabaki ɗai. Saboda in baka nan, wani gurbin baya nan. To idan mutum ya tashi neman ilimi, yanzu lokuta suka canju, zamani ya ɗan canju. To alhikmatu dalatul mu'min aina ma wajada fa huwa ahaqqu biha, hadis. Aw alhikmatu dalatul mu'min aina ma wajada fa huwa sahibuha. Yanzu aka zo aka samu tsari na karatu. Wannan tsari na karatun na wannan zamanin daidai ne, in ba a bi shi ba wani gurbin zai lalace. Shine ma'ana mutum daga nazari har zuwa karatun PhD mutum ya yi, musulmi ya yi, ya bi, ya karanta, ya samu ilimi nagartacce wajen mutanen da yake karatu a hannunsu, kowane ɗaya daga cikin ɓarayin da muka faɗa ɗazu. Ɗaya. Na biyu, idan kuma yana buƙatan wani ilimin da babu shi a makarantan, ya koma inda masu suke a gida, sai ya nemi wannan ilimin a hannunsu, daga littafin Akhdari zuwa Mudawwana, ko kuwa daga tafsiri Suratun Nas zuwa Bakara, ko kuwa daga hadisi na Baiquniya zuwa Alfiya na Suyuti, ko kuwa daga Arba'una Hadis zuwa Sitta Siha, ko kuwa daga Ujrumiya zuwa Alfiya na Ibn Malik, ko kuwa balaga daga Jauharul Maknun zuwa Talkhis zuwa samansa na Subki. Kowane irin fanni wanda baka same shi a makaranta ba, ka neme shi a gida, za ka samu akwai wanda za su karantar da kai, ka zama kamili, ka zama cikakke. Kuma a tafiyar ya kasance kana tare da wayansu ababe wanda zan lissafa maka su kaman haka. Na ɗaya, ya kasance kana da himma. Na biyu, ya kasance kana da abokin tafiya Na uku, ya kasance ka ɗauki lokaci. Na biyar, ya kasance kana da ladabi da biyayya da wanda kake karatu a hannunsu, domin duk ilimin da ka ɗauka a hannu wanda ka ɗauka a hannunsu, in baka musu ladabi, wannan ilimin ba zai taɓa yin albarka ba. Akhi, lan tanala al-ilma illa bi sittatin, sa'umbika an tafsiliha bi bayani: zaka'un wa hirsun wa istibarun wa bulqatun wa ta'atu ustazin wa tulu zamani. In ka haɗa wa'annan sun zama maka abokanan tafiya, to insha Allahu rabbi tafiyar da ka sa a gaba za ka samu. In a tsarin makaranta ne, shahada da ake baka ta nursery, ta primary, ta junior, ta senior, ta diploma, ta degree, ta masters, ta MPA ko kuwa PhD, duka wannan tsarin akwai shahada da za su baka in ka gama. In kuma ta gida ne, akwai silsila ta sanad wanda malamai suke yi ta ijaza, su ma za su iya baka in sun tabbata kaiwa ka kai marhalar malami wanda za a iya baka wannan ijaza a dogara ga kai, iliminka ya kai matsayin da za a je a nemi ilimi a wajenka. Amma ‘yan uwa musulmai, idan mutum ya kasance yana neman ilimi ne saboda wani manufa ne ta zuciyarsa, ba wai saboda ya kauda jahilci a kansa da sauran ba, saboda ya nemi shuhura ne, ya zama an san shi, ko ya nemi dukiya ta duniya, ya tara duniya saboda iliminsa, ko kuwa ya zama mutum ne mai wani niyya daban a zuciyarsa ba tare da Allah Tabaraka wa Ta'ala ba, to wannan mutumin halin da yake ciki yana da hatsari. Za mu iya ce mishi kawai ya tuba ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, ya jaddada niyya, ya yi azuma, ya sake yin wata riga ta tafiya saboda ya samu cikawan addininsa, ya samu cikowar rayuwarsa ta duniya, ya samu cikowar rayuwarsa ta lahira. Amma idan mutum ya kasance karatunsa daga littattafai yake ɗaukawa ba tare da yana da malamai ba, daga littafi ne, wala yunabbi'uka mislu khabir, littafi ba malami ba ne, ba zai iya bayyana maka abin da yake ciki ba. Wanda zai karanta littafi ya fahimce shi sai ya kai matsayin da ya san lugha arabiyya ma'anan, lafzan wa dilalatan, ya san lugha, ya san balaga, ya san nahau, ya san sarf, ya san adab, ya san ababen na wasa'il na lugha wanda za su bashi daman ya karanta littafi shi kaɗai ya fahimce shi. In ko ba haka ba, idan ya kasance bashi da ilimi mai zurfi wanda zai bashi daman ya fassara abin da yake cikin littafi ba, in ya karanta littafi, maimakon ya yi wa mutane hidaya, zai musu aksinta, saboda la yunabbi'uka mislu khabir. Ka nemi malami, kar ka ɗauki ilimi daga cikin littafi, kar ka ɗauki ilimi daga kaset, kar ka ɗauki ilimi daga hirarraki na mutane, kar ka ɗauki ilimi daga magazines na majallat, kuma a ƙarshe kar ka ɗauki ilimi daga handout. Ba zai baka full ma'ana na abin da ake so a wannan fannin ba, zai baka abu ne kaɗan a ciki. So in kana da kwaɗayin ka wasa'a shi, ka zama yana da da'ira babba na fahimta, to ka je ka samu masu wannan ilimin, ko malaminka a makaranta, dokta ko professor ko wane ne shi, in dai ya san wannan ilimin, zaka iya zuwa gidansa ka yi karatu a hannunsa, ko a maktabarsa, ko a inan ya baka lokaci ka yi karatu. Amma dai ba abin da ka karanta cikin feji 10, 20 ya zama shine malami, ya zama shine zaka yi fatawa, ya zama shine zaka yi abin nan malantaka, ya zama shine kai shehi a ciki. Wannan zai jawo mu ga halaka, zai jawo mu ga hasara. To, abu na biyar, abu na huɗu, bayan neman ilimin da niyyarsa da kuma abin da muka faɗa ɗazu na tafiya, ay akhi lan tanala ilma illa bi sittatin da sauransu. Abu na huɗu shine wannan ilimin da ka samu ka watsar da shi, ka sa mutane su amfana da shi, ka yi rubutu, ka shiga cikin jama'a, ka ba su abin da Allah ya baka, da nufin cewa Allah Tabaraka wa Ta'ala dan shi kake yi. A sada sufiya kullum kira suke dan sanin wannan hanyar. Su suna cewa tariqatuna ko kuwa mazhabuna ko sulukuna suluku ahli ilmi wal ulama. Wannan hanya tamu hanya ce ta masana da ilimi. Wanda ba ya kasance masani ba, wanda bai kasance malami ba, bai iya sanin halin da muke ciki.
Saboda haka in ka duba tarihinsu gaba ɗayansu malamai ne, ba kasalallu ba ne, wanda waɗansu suna ce musu mutane ne kasalallu masu riƙe carbi. Babu, malamai ne, masana ne, marubuta ne, sannan kuma mujahidun. Ko wajen ɓarayin jihadi su suka kafa musulunci a Afirka. Zan iya baka misalin Mahdiya a Sudan, da kuma Sunusiya a Libya, da kuma Alƙadiriya a Najeriya, da Atijaniya fi Gharb Ifriqiya, da sauran jihadin da suka yi tun lokacin da suka san aka san su da su jihadi. In mai kasance ta jihadin nafsi, su ne na gaba, domin Annabi yana ce lokacin da aka zo daga jihadi, raja'na min al-jihadi al-asghari ila al-jihadi al-akbari. Qali wa mal jihadu al-akbar ya Rasulullah? Qala mujahadatu nafsi, aw kama qala alayhi salatu wassalam. To a cikin ɗariƙa ta Tijjaniya kuma wanda muke yi yanzu, wanda muke cikinta, Allah tabbatar mu a cikinta, yanda malamanmu suke faɗa, yanda Shehu Tijjani kansa yake faɗa, yake idza sami'tum anni qawlan ko fazinuhu bil kitabi was sunna, kama qala radiyallahu anhu, fazinuhu fama wafaqa fakhuzuhu wama khalafa fatrukuhu aw itrahuhu ala ardil ha'it. Duk abin da kuka ji ni na faɗa, to wannan abin a auna shi da littafin Allah, a auna shi da littafin manzon Allah. Shin wannan bawan Allah ya bar wa wani zai suka a ɗariƙarsa, ko ya bar wa wani zai suka a manhajarsa, ko ya ba wani zai suka a rayuwarsa? Babu shi. Ya ce maka idan ka ji magana ni na faɗe ta, ka auna ta daga littafin Allah. To wane ne zai iya auna magana da littafin Allah sai masani? Jahili ba zai iya auna ba. Al'ulama'u warasatul anbiya. إن الأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما ولكن ورثوا العلم، فمن أخذه أخذ بحظ وافر. Idan Allah ya baka ilimi, to ya baka duniya, ya baka lahira, ya baka addini duka, ya baka hanyar da zaka iya gwada sanin maganan Allah, hanyar da zaka iya gwada sanin maganan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To idan mutum kasalalle ne zai rubutu? Ba zai rubutu ba. Littattafan da sufaye suka rubuta babu iyaka, ba wanda zai iya maka ga adadin su ma. Wani yana da littafi 100, wani yana da littafi 200, wani yana da 300. Kwanakin baya a darussan da muka yi a baya, shekun mu Shekul Islam Shekh Ibrahim Salih radiyallahu anhu shi kaɗai ya rubuta littafi sama da 400. Ka gaya mini wannan aikin fi sabilillahi da bacci da kasala zai yi? La, la yumkin abadan. Wannan aiki aka yi shi lokacin da aka bar abinci, aka bar sha, aka bar bacci, aka bar komai, aka bar abin da ma rai take so an bari saboda a gudanar da harkan addini da kuma harkan rayuwa ta inganta, rayuwar musulmai ta inganta, ta zama tana da kyau. Shine aka samu dama aka yi rubutu sama da littafi 400. Haza shay khayal, wannan abin da hankali zai karɓa ma. To babu wani addini a bayan ƙasa wanda malamansa suka yi mishi aiki kamar yadda malaman musulunci suka yi wa musulunci aiki. Saboda haka tariƙa a tasawuf hanya ce ta sanin Allah, hanya ce ta sanin littafin Allah, hanya ce ta sanin maganar manzo Allah, hanya ce ta zama madaidaiciya, ta haɗa duniya da ta haɗa addini da duniya da lahira. Kuma na tabbatar maka ba wanda zai iya sanin Allah, ba wanda zai iya sanin maganan Allah, kuma ba wanda zai iya sanin manzon Allah da maganansa, kuma ba wanda zai iya tabbata a cikin hanyar tafiyar ta wanda Allah yana son ta, wanda manzonsa yana son sa, idan ba ya kasance shi malami ne masani, ko kuwa yana tare da malami masani wanda ya kama hannunsa yana koyar da shi, yana nuna mishi hanya ba. Saboda haka tariqatu sufiya, السادة الصوفية رضوان الله عليهم، طريقتهم طريقة العلم والعلماء، منهجهم منهج أهل العلم والعلماء، سيرهم سير أهل العلم والعلماء. Tafiyarsu da manhajarsu da kuma halayyansu duka aka gina shi bisa ga ilimi, bisa ga sani, bisa da kuma bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da bin maganan Allah tabaraka wa ta'ala. Saboda haka ilimi a cikin sufanci wajibi ne. Duk wanda bai ilimi ba, in ya ce zai shiga sufanci, to zai yi takhabbuti in ba ya samu wanda ya ɗaga da hannunsa ya nuna mishi hanya ba. Wanda yake tare da malami, in ya karatu a hannun malamin, shi ma malami ne, domin in almajirin yau yana almajiri, to shi ne malamin gobe. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace.
Abinda muka faɗa, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya amsa mana. Kuma muna kira ga 'yan uwa matasa su tashi su yi himma wajen karatu, wajen neman ilimi, kuma a kasance wannan ilimin ma Allah Tabaraka wa Ta'ala ake so a yi shi, kuma a kasance wannan ilimin ana yin sa saboda a kauda jahilci daga ka, sannan kuma a kauda jahilci daga al'umma. Ya zama mu matasa na yanzu ya zama khairu salafin li khairi, khairu khalafin li khairi salaf. Iyayenmu, shehunanmu sun yi abin da ya kamata su yi kuma fiye da ma hakan. To mu kuma abin da ya kamata mu yi, sai mu yi kwaikwayo da su, domin su suka zama mana nibrasin, suka zama mana kuduwa. Wanda yake da baba baya sha'awan uban wani. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba mu iyaye a wannan tafiyar, ya ba mu masana a wannan tafiyar, ya ba mu malamai nagari a wannan tafiyar. Malintansu ba a nan kaɗai muka santa ba, a duniya gaba ɗaya an santa. Malintansu ta shahara, malintansu ta tabbata, salahinsu ya tabbata, ingancinsu ya tabbata, halayyansu ta tabbata, nasabarsu ta tabbata, littattafansu sun tabbata, rayuwarsu ta tabbata. To abin da ya dace mu yi, mu mabiyan mu ma mu yi ƙoƙari mu tabbatar da abin da su suka tabbatar, domin idan muka bari, to wannan abin da su suka bari zai lalace. In ko ya lalace, ya zama hasara. Yadda shi Shehu Mushe Sharif Ibrahim Salih radiyallahu anhu yana ce mana, kar ku bar gwananku ga wayansu su ci. Ma'ana abin da su suka yi, kada mu bari ya lalace, mu yi himma daidai gwargwadon mu, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, mu bi wannan abin da su suka tsara, sannan kuma mu kira ga al'umma su bi abin da su suka tsara, domin tsarin su shine tsarin Allah da tsarin manzonsa sallallahu alaihi wa sallama. Ya'muruna an-nasa bima amarahumullahu bihi wa yanhawnahum bima nahahumullahu wa rasuluhu anhu. Wa khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu, wa khairukum man ta'allama al-ilma wa 'allamahu, wa khairukum man hada an-nasa wahtada. Wallahu tabaraka wa ta'ala ولي التوفيق، وما أريد إلا الإصلاح ما استطعت، وما توفيقي إلا بالله، إن الله على كل شيء قدير. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.